Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Fatan alheri, Allah ya samu dace. Barkamu da wannan rana, barkamu da sake saduwa a cikin wannan rana mai albarka wacce ta daidai da a 13 ga wata na Musulunci, a hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina 1446. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, Allah ya samu dace. A cikin karatuttukanmu da muke bayarwa a cikin wannan makaranta ta mai suna Surajo Umar TV, muna kowa fatan alheri. Idan yanzu ka fara sauraron mu ko yanzu kika fara sauraron mu, a danna alamar ƙararrawa, a danna alamar subscribing, shine zai baka dama in muka sa sabon karatu a sanar da kai ko kuma a sanar da ke cikin yadda Allah. Barkanmu da wannan rana. A karatunmu na baya da ya wuce, muna karatu akan karatu ne na wani karatu ne wanda yake bayani akan hukunce-hukunce wannan ake yin sa, amma ta ɓangaren abubuwa guda biyu, ta ɓangaren ilimin taurari da kuma ilimin huruf. Ilimin taurari da kuma ilimin huruf dukan su karatun falakiya ne. Ilimin taurari da kuma ilimin harafi. Wannan ilimin taurari shine kamar inda ka sani a muke karantar da taurari, ga inda suke, ga inda suke, ana hukunci da su, kuma ana duba su a gane wani abu haka da su, ana gane hai'a, ana gane ɗabi'a, ana gane yanayin abubuwan da suke faruwa. To kamar yadda muke bayani a wancan sati da ya wuce, muna da alluna guda biyu. Akwai allon mutuwa, akwai allon rayuwa, akwai lauhin hayati, akwai lauhin mamati. Duk inda allon mutuwa ya zo, to za ka ga hukunci ne. In dai abu ya faɗa gidan mutuwa, to wannan hukunci, wannan abun za a ce mai abun, wannan abun bai da kyau. Idan abu ya faɗa gidan rayuwa, za a ce mai wannan abun ina da kyau. A kowane layi, a ko ina ya zo, za ka ji koyaya abu ya ɗan faɗa gidan rayuwa, to sai ka ji an ba da haskensa. Koyaya abu in ya faɗa gidan mutuwa, za ka ji an ba da rashin haskensa. To wannan kamar ina muka yi bayani a wancan sati, akwai gidaje guda 15 biyar a kowane allo. Wannan ɓangare, ɓangaren dama shine allon rayuwa, wannan ɓangare na hagu shine allon mutuwa. Idan baka saurari karatun rana ita ba, dole sai ka je ka saurara. Mun yi wasu bayanai a can wanda ba lalle mu sake maimaita su a nan ba. A gidan ɗaya na gidan rayuwa akwai tauraron Zuhal mai lamba 1, Mushtari lamba 2, Murika mai lamba 3, sai Zuhal mai lamba 8, Shamsu mai lamba 11, a Udarit mai lamba 13, akwai Kamar mai lamba 14, akwai Mushtari mai lamba 15, akwai Murika mai lamba 17, akwai Zaharatu mai lamba 19, akwai Udarit mai 22, Zuhal 22, a Udarit 20, Zuhal 22, Mushtari 23, Udarit again mai 27, sannan sai Kamar mai 28. Wannan su ne lambobin da suke a gidan rayuwa. Sannan taurarin sun sake maimaituwa a gidan mutuwa, amma lambobin su ne suka canza. A gidan mutuwa akwai Shamsu ina da lamba 4, akwai Zaharatu tana da lamba ainihin 5, Udarit lamba 6, Kamar 7, Mushtari lamba 9, Murika lamba 10, Zuhara 12, Zuhal a 15, Shamsu 18, sannan sai Kamar 21, Murika 24, sannan sai Shamsu 25, Zaharatu 26, Zuhal 29, sannan sai Mushtari a ƙarshe shine yake da lamba 30. To wayannan lambobi da su ake hukuntawa. A satin da ya wuce mun yi bayani akan ya za a gane mara lafiya, ya za a gane ina mara lafiya, yaya ƙarshen farkon rai lafiyarsa, ya ƙarshensa, idan kunci ne, idan takarda ce kake neman aiki. To a yau kuma za mu shiga harkar kasuwanci gadan-gadan. Kai tsaye za mu faɗa gidan kasuwanci, harkar kasuwanci gadan-gadan yau za mu faɗa. Ya za a yi? Wancan satin mun yi bayanin ga abin da ake yi. Yau ma za mu ɗan ƙara bayani. Yau na yau ya fi ɗan rintsi a ciki, yau ya fi rintsi. Dole sai ka tsaya idan muka faɗi hukunci, ka rubuta hukuncin. Idan kaza da kaza ne ya faru, ga hukuncin, to sai ka je ka rubuta. Kawai kana buga kana ganin wannan ne, dama ga hukuncin sa an faɗa. Hukuncin yau yana da yawa. Idan kaza da kaza, tunda mutum biyu ne za su haɗu, dole kuma kai ka san dole zai wahala su haɗu a gida ɗaya, zai wahala. Zai wahala a haɗa a gida ɗaya. In ko an haɗa a gida ɗaya, ga hukuncinsa.
Idan hukunci na farko ya faɗa gida ɗaya, na biyu ya faɗa nan, wannan ya faɗa nan, wannan ya faɗa nan, to yaya abin zai kasance? To da haka dole a biyo mu. Kamar yadda muka faɗa, muka ce abubuwa guda biyar ake so a samu a waɗannan hukunce-hukunce na ɓangaren abin da ya shafi kasuwanci. A shi ma abu biyar ake so a samu. Mutum biyu ne suke haɗuwa suke kasuwanci, ko mutum uku, ko ma mutum nawa ne, to mutum ka hukunta yi da abinsa shi kaɗai. Na farko ana samun rana mai kyau, ka samu rana da take mai kyau, ka zo ka yi wannan binciken da kanka ma za ka iya. Samu rana mai kyau, kuma idan aka yi harkokin kasuwanci ba a yi idan an riga an fara da wani, a'a, kamar za a fara ta da wani, ana so a fara idan za ku fara da mai suna wane, za ku fara harkokin kasuwanci da shi, ko kuma za ku yi wata tafiya doguwa da shi, ko kuma za ku je neman, ko kuma za ku samu wani abu, za ku haɗa kuɗi na kasuwanci, to shine ake wannan hukuncen hukuncen. Za ku haɗa kuɗi na kasuwanci, ya abin zai kasance, ya abin zai kasance. Da farko, a shi mara lafiya mutum ɗaya ake hukunta shi, shi kuma wannan hukunci mutum biyu ne nan. To kowanne ana magana akan ɗalibi ne da kuma maɗalubi. Wanda ya zo wajenka shine nan ɗalibi, wancan kuma maɗalubi. To ya hukuncin ɗalibi da maɗalubi akan harkar kasuwanci? Ko kuma kai ne da wani akan harkar kasuwanci, to yaya hukuncin zai kasance tsakanin kai da wani? To wannan shine hukuncin da za mu yau kenan da izinin Allah. A mutum biyu ne nan, wane da wane, kowanne ya zo da niyyar a ɗaya ya zo a bibiyan masa yaya kasuwancin zai kasance da wane saboda gudun matsala. Shin a ƙarshe yaya abin zai kasance? Farkon abin zai a samu riba ko ƙarshensa ko menene menene, yaya zai kasance? Da farko, kamar ina aka bayani, za ka ɗauki sunan mutum shi kaɗai, sunan da ake da ya shahara da shi, amma banda sunan girma. Kamar ina muke bayani, banda sunan girma, idan mutum ya shahara da suna, ko da ba sunan yanka ba ne, in dai sunan ba sunan girma ba ne, me sunan girma? Irin a Hausa a ce kamar Alhaji ko malam ko shek ko Dakta ko wane ne, wannan in mutum ya shahara da wannan ba a sa shi, sai dai a sa wani sunan nashi a sa. Amma haka mace hajiya ko malama ko wace ce, ba a sa wa'annan sunaye wanda suke na girma. Amma kowane irin suna ne, ko sunan tono ne, ko sunan tono ne, in dai mutum ya shahara da wannan sunan, to za a iya amfani da shi. Idan mutum sunansa guda biyu ko uku, amma kowane ana kiran shi da shi, to sai a ɗauki asalin sunansa a ɗauki sai a yi hukuncin da shi. Da farko ana samun sunan mutum shi kaɗai, sannan sai sunan mahaifiyarsa, sannan ranar adadin kwanakin watan musulunci daga ran da wata ya kama zuwa ranar, ma'ana kwanakin wata kenan, kwanakin da ya wuce, insha kamar yau a sa 13 kenan. Sannan sai a ainihin ana ƙara 20, sannan kuma ana ƙara shekarar musulunci kamar inda muka bayani a wancan satin, 1446 ce muke ciki. Sai ka zo ka tara abin da ya baka, shi ma hukunci guda biyu ne kamar yadda muka faɗa. Ko nawa ne ya ragu, sai ka duba gani wace lamba ce ta ragu, a ina ya faɗa kuma. Sai ya faɗa maka misali a gidan rayuwa ɗaya kenan, shi kenan. Sai ka zo ka kuma ɗaukar ɗaya abokin kasuwancin, in kai ne, in ma ba kai ba ne, in ma wani ne, shi ma kai mai irin wannan hukuncin, ka gani a wani gida ya faɗa. Shi ma ka ga inda ya faɗa, inda ya faɗa kamar inda muka yi bayani a wancan satin. Misali sai ka samu, ka sami aƙalla lamba takwas ta rage maka. Mutum ne, mutane guda biyu, akwai na farko, akwai na biyu, akwai Aminu, akwai Aliyu. To Aminu da ka rage abubuwan kasuwancinsa, da ka rage kasa kwanakin wata, kasa komai da komai, sai rage maka lamba takwas na Aminu kenan misali, sai rage ma lamba takwas. To kaga sai muka ce ka ɗauki wannan suka maimaita a ciki. Zuhal, nan ma Zuhal, a nan ma Zuhal. Ya zo sau nawa kenan? 22, takwas ga ɗaya zai baka nawa kenan? 22 ga takwas, 30, ga ɗaya, 31 kenan. Sai ka ajiye 31. Misali, sai ka ajiye 31. Kaga sai ka kuma cire 30, kaga ragowar lamba ɗaya kenan ya baka. Shi kuma ɗayan yana ina? Yana gidan rayuwa dai again. Kaga duka hukuncin ka da na farko da na biyu Na Aminu kenan ya faɗa gidan rayuwa, duka ya faɗa gidan rayuwa. Hukuncin da kai na farko sai ya rage lamba 8 ce, da ka sake hukuntawa sai ya sake rage maka lamba 1, kaga duka ya faɗa gidan rayuwa, ka ajiye shi gefe. Sai a kuma ɗauko ɗaya Aliyu, shi kuma a buga a gani, shi kuma nawa ne zai ragu maka. Aƙalla da ya tashi ragewa, misali sai ya rage maka 16. Da ya rage ma 16, bayan ka haɗa kwanakin sunansa Aliyu, mahaifiyarsa, da kuma a kwanakin wata, da kuma ƙarin 20 da ake yi, da kuma shekarar musulunci. In shekara ta wuce wata za a sa 1447, ma'ana idan wani shekara ta wuce haka ta gaba haka haka. To sai rage maka Aliyu, sai rage ma 16. Sai ka duba lamba 16 gani ita kuma a ina ta faɗa. Sai rage maka, ya faɗa maka a gidan rayuwa. Mushtari ne ya zo so biyu guda uku, ga biyu ga 16 zai baka 18 kenan, 18 ga 23, ga biyu a mushtari ɗaya biyu uku, yawa ga biyu ga 23, kaga ya baka nawa kenan? 25. 25 ga 16, in ka ɗauki 10 kasa a kan 25 ya baka nawa? 35. 35 ga shida zai baka 41. 41 ka cire 30 zai baka saura 11. 11 tana ina? Sai kuma duba sai ga ta nan ta kuma faɗawa a gidan rayuwa. To ya ce a wannan rana, a wannan hukunci na haɗuwa tsakanin mutum biyu, da Aliyu da Aminu, sai ka ce to hukunci na farko na Aliyu da na biyu duk ya faɗa gidan rayuwa. Hukunci na farko na a ainihin Aminu, na ɗaya da na biyun duk ya faɗa gidan rayuwa. Za ka ba su hukunci wannan haɗuwa farkonta da ƙarshenta ba wanda zai ringa zargin wani, ba wanda zai ci amanar wani, ba wanda zai ci mutuncin wani a farkon rayuwa, kuma za ma'ana a farkon kasuwanci kenan. Kowa zai da kowa, kai da shi 100%. Haka ƙarshen rayuwa ma za a daɗe kuma ana cin kasuwancin ba tare da wata matsala ba. Wannan Allah da in dai an yi wannan kasuwanci ba za a ga matsala ba da izinin Allah. To in ya saba maka fa, wannan hukunci ne. In ya saba fa, to za mu faɗi hukuncin dalla-dalla inda kowa zai gane. Misali, mutum biyun dai da Aminu da Aliyu, hukunci kowanne a ƙarƙashinsa kowanne hukunci bibi ake yi. Hukunci na farko a wani gida ya faɗa, sannan na biyu kuma bayan ya faɗa guda nawa ne suka zo, sai ka sake cirya ka gani a wani gida ya kuma faɗa. Wannan kowa ya riga ya gane. To da ka tashi hukunci na farko na Aliyu sai ya faɗa maka a gidan rayuwa. Hukunci na biyu na Aliyu again sai kuma faɗa gidan rayuwa. Hukunci na farko na Aminu sai ya faɗa gidan rayuwa shi ma. Na biyu ma hukuncin na Aminu sai kuma faɗa gidan rayuwa. Kaga duka sun faɗa gidan rayuwa. Abu ne mai kyau farkonsa da ƙarshensa a yi albarka ce da rahama da komai da komai. Ɗaya kenan. Hukunci na farko na Aliyu sai ya faɗa maka gidan rayuwa. Hukunci na biyu again na Aminu muka ce ko? Hukunci na farko na Aminu sai ya faɗa gidan rayuwa. Na biyu na Aminu sai ya faɗa gidan rayuwa again. Hukunci na farko na Aliyu sai ya faɗa gidan rayuwa shi ma. Hukunci na biyu na Aliyu sai ya faɗa gidan mutuwa. Kun gane? Na farko na Aliyu shi duk na Aliyu duka ya faɗa gidan rayuwa. Na Aminu kuma na farko ya faɗa gidan rayuwa, amma na biyu kuma ya faɗa gidan mutuwa. Ya za a ce? Sai ka ce to wannan haɗuwa taku, shi wannan da nahi ya faɗa duka gidan rayuwa, ba za a taɓa samun matsala daga gare shi ba tun daga farkon haɗuwar kasuwancin har ƙarshe, kuma zai samu riba a cikin al'amarin abun. Shi kuma wancan da nashi ya faɗa gidan rayuwa a farko, ƙarshe ya faɗa gidan mutuwa, za ka ce ta ɓangarensa za a samu tawaya, amma a ƙarshen rayuwar. Farkon al'amarin kasuwancin za a samu riba, za a samu buɗi, amma kuma ƙarshe zai zo da matsala, zai ga an cutar da shi, zai ga kaza, zai ga kamar ha'intarsa ake, kuma zai iya zuwa da matsala ta ɓangarensa. Shi hukunci na biyu kenan. Wannan kenan. Idan hukuncin Aminu na farko, kaga hukunci biyu muka bai ko? To hukunci na uku kuma sai ya kasance hukuncin Aminu na farko sai ya faɗa gidan rayuwa. Hukunci na biyu na Aminu sai ya faɗa gidan mutuwa.
A misali, barami akan ɗalibi da maɗalubi, ina fata kowa ya gane hukuncin da kai na farko akan ɗalibi sai ya faɗa ɗalibi da maɗalubi, kamar kawai dai mutum biyu kawai, kasuwancin da za su yi da wane da wane. To ka ajiye ɗaya ɗalibi, ɗaya maɗalubi, ko ma dai wane ne, ko sunansu ne, ko ma dai me dai. To hukunci na farko na Aminu na ɗalibi sai ya faɗa gidan rayuwa. Hukunci na biyu na shi wannan ɗalibi ɗin sai kuma faɗa gidan rayuwa. Shi kuma wancan na maɗalubi, hukuncinsa na farko sai ya faɗa gidan mutuwa, na biyu ma kuma faɗa gidan mutuwa fa. Ya abu zai kasance? Sai ka ce to kai shi nashi da wannan ya faɗa gidan rayuwa ga baki ɗaya, shi inda za a yi wannan kasuwancin shi zai fi samun riba, shi zai fi samun ɗaukaka, shi zai fi samun falala, shi zai fi samun komai da kuma. Shi kuma wancan tun daga farko har ƙarshe wannan nashi ya faɗa gidan mutuwa duka, zai ga cuta ce da yaudara ce da rashin amana ce, da ƙarshe ma shi zai kauce, shi zai kawo matsala. Tun daga farko ba zai da al'amarin ba, kuma ƙarshe ma ba zai da al'amarin ba. Inda za a yi kasuwancin kai ne za ka fi cin riba, shi kuma faɗuwa zai ringa yi, zai ga ana cutar da shi, da ƙarshe ma kasuwancin ma ba zai taɓa wannan ƙarko ba gabaki ɗaya. Kaga hukunci na uku kenan ko? Hukunci na huɗu kuma sai ya kasance hukunci ɗalibi ɗin ne ya faɗa nashi duka gidan mutuwa, da na farko da na ƙarshe. Maɗalubi kuma sai ya faɗa gidan rayuwa duka. Shi ma irin wannan hukunci ne zaka bai, zaka ce wanda a taƙaice dai wanda ya faɗa gidan mutuwa nashi duka ba zai taɓa jin daɗin kasuwancin ba daga farko har ƙarshe. Wancan da ya faɗa gidan rayuwa shi zai fi jin daɗi. To kuma da ya zo sai ya kasance hukuncin ina da wahala, dole mutum ya tsaya kula. Sai ya kasance ɗalibi nashi na farko hukuncin da kai sai ya faɗa gidan rayuwa. Na biyu hukuncin ɗalibi da kai sai ya faɗa gidan mutuwa. Hukuncin maɗalubi sai ya faɗa gidan rayuwa shi ma na farko, na biyu kuma ya kuma faɗa gidan mutuwa fa. Kaga kowanne an samu na farko ma na farko ya faɗa gidan rayuwa rayuwa, na biyu na biyu kuma ya faɗa gidan mutuwa mutuwa fa. Ya za a ce? To shi kuma za a ce wannan rayu tafiyar kasuwancin naku ba zai taɓa yin ƙarko ba. A farko za ku samu farin jini tsakanin naku, za a samu haɗuwa mai kyau, amma daga ƙarshe in abin ya tafi za ku rabu baran-baran, kowa zai ga cutar da shi ake. Ma'ana abin naku ba zai taɓa yin ƙarko ba. Shine wannan shine hukuncinsa. Abin ba zai taɓa yin ƙarko ba, da ƙarshe za a rabu, kowa zai ga cutar da shi ake, za a rabu. Abin ba zai taɓa yin ƙarko ba, za a ɗan yi kasuwanci ne ɗan lokaci kaɗan, amma ƙarshe za a rabu. Tunda na farko naku ya faɗa gidan rayuwa, na biyu kuma ya faɗa gidan mutuwa. To da ka zo kuma sai ya kasance kai da kai naka hukuncin a karan kanka, misali a ce kai ne ɗalibi, naka hukuncin da farko sai ya faɗa maka a gidan mutuwa. Na biyu da kai naka sai ya faɗa maka a gidan rayuwa. Shi ma nayi da farko sai ya faɗa a gidan mutuwa, na biyu ya faɗa gidan rayuwa fa. Kaga saɓanin wancan kenan. To shi kuma za a ce wannan haɗuwa taku farkonta kowa zai ji tsoronta, kowa zai ji tsoron haɗuwar, kowa zai ga kamar cutar da shi ake yi, cutar da shi ake, cutar da yake. Amma da ƙarshe idan kuka yi haƙuri, amfanin bikin sun kenan, in kuka yi haƙuri ƙarshe kowa zai samu riba, za a yi farin ciki da wannan haɗuwa a ƙarshenta, amma fa sai an yi haƙuri. Farko za a iya asara, za a iya haɗuwa da matsala, kowa zai iya zuwa da abin ƙi, amma in aka yi haƙuri ƙarshenta haɗuwar za ta yi kyau, za a samu manya-manyan riba a cikin wannan haɗuwa kenan. Kaga wannan kenan. Ta sai ya kasance a naka hukuncin da kai na farko sai ya faɗa ma gidan mutuwa, na biyu ya faɗa ma gidan mutuwa. Shi kuma nashi da farko sai ya faɗa gidan mutuwa, na biyu sai ya faɗa gidan rayuwa fa. Ya za a yi? Ko kuma nashi duka ya faɗa gidan mutuwa, kai kuma naka na farko ya faɗa gidan mutuwa, na biyu ya faɗa gidan rayuwa, duk ɗaya ne. To duka irin hukuncin ɗaya ne. Shi ma wannan haɗuwa gaskiya alherinta gaskiya ba za a ga wani alheri ba, kawai kusan haƙura ma shi ya fi dacewa. Inda za a yi kasuwancin za a ga ana ta yin asara ne, ana ta yin asara, ƙarshe dai wanda nashi ya faɗa gidan rayuwar nan kashi na biyu shine kawai abin zai ɗan tafi masa daidai, amma dai haɗuwar za a daɗe kafin a je inda ake buƙata. Wannan kenan. Da ka tashi kuma sai ya kasance ɗalibi misali kamar Aliyu Hukuncinsa na farko da ka yi sai ya faɗa gidan mutuwa. Na biyu ma hukuncin ya faɗa gidan mutuwa. Shi ma Aminu hukuncinsa na farko ya faɗa gidan mutuwa. Na biyu ma ya kuma faɗa gidan mutuwa fa. Ya abin zai kasance? Kaga duka ya faɗa gidan mutuwa, wannan kuma la khaira fihi. Idan kasuwanci ne ba albarka. Idan aka yi asara za a yi, ko da wane ne, ko ma da wane ne, in dai aka kasuwanci a bisa wannan ka'idar, gaskiya za a yi asara. Sabida a kullum addu'a ake Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri. Amma wannan kasuwancin matuƙar an yi saboda wannan hukuncin muna nuna muku yana da inganci aƙalla kaso wajen 70 da ‘yan kai a cikin 100. A cikin guda 10 in Allah da za ka kashi 7 yana tafiya daidai da daidai. In kaɗan ne wannan Allah ya sa, tunda Allah na usu alaika asanaka, Allah shi kaɗai iya bayar da cikakken abu 100 bisa 100, Allah shi kaɗai. To mafi yawanci wannan hukuncin aka yi, in Allah da ana ganin daidai cikin yadda Allah da wannan kenan. To da fata kowa ya fahimci wannan hukuncin da muka yi. A misali, bara mu ƙara misali kashi na biyu. Sai ya kasance a lambobin da suka ragu, sai ya kasance lambobin da suka ragu na farko da kai ga Aliyu, a misali ga Kabiru ga Aliyu za su yi kasuwanci, mutum biyu, ga Aliyu ga Kabiru za su yi kasuwanci. Ta na Aliyu sai ya kasance ya fada da ka rage kasa sunansa Aliyu, mahaifiyarsa, kwanan wata, ƙarin 20, shekarar musulunci, ka rage 30 30, sai ya rage maka lamba uku. Uku, sai ka duba gani murika ne guda nawa ya maimaitu murika a cikin wannan gida. Murika ta maimaita sau biyu, sai ka haɗa lambobin, ga uku ga 17, kaga 20 kenan. To sai ka duba a ina 20 take, kaga ta kuma faɗa gidan rayuwa dai. Sai ka ce Aliyu yana da lamba 20 kenan misali, ga ta nan. Ka da farkon hukuncinsa na farko da na biyu duka ya faɗa gidan rayuwa. Sai mu zo kan Kabiru shi kuma. Kabiru misali shi kuma nahi sai ya rage ma lamba 4 ne, ka haɗa komai da komai nahi sai ya rage lamba 4. Lamba 4 a ina take? Tana gidan mutuwa. A guda nawa ne Shamsu a ciki? Ga ɗaya, ga biyu, ga uku. Shamsu ta zo sau uku. Sai ka haɗa lambobin, ga lamba 4, ga lamba 25, zai baka nawa? 29. 29 ga lamba 18 zai baka 29 ga 18. In ka ɗauko ɗaya a nan kasa a nan zai baka 30. 30 ga 17 zai baka a taƙaice dai 37 kenan na Aliyu kenan. Na Kabiru kuma ko wannan 37 kenan. To 37 sai ka cire a wannan 30 da nawa ne? Ga 4 ga 25 zai baka 29. 29 ga 18. 29 ga 18, in ka ɗauko ɗaya a nan ka ƙara a nan zai baka 30. 30 ga 17 zai baka 47. To hukuncin Kabiru sai ya kasance 47 ne. Nan na Aliyu mun gama da shi, duk ya faɗa gidan rayuwa. To shi kuma na farko yanzu ya faɗa gidan rayuwa 47. 47 idan muka cire lamba 10, in muka cire 30 zai baka ragowar nawa? Zai baka 17. 17 tana ina a nan? Sai muka ta faɗa gidan rayuwa kuma. Kaga hukuncin Aliyu na farko da na biyu duk ya faɗa gidan rayuwa. Hukuncin Kabiru na farko ya faɗa gidan mutuwa, na biyu ya faɗa gidan rayuwa fa. Ya za ka ce? To sai ka ce shi wannan da nahi duka ya faɗa gidan rayuwa, Aliyu kenan. Tun daga farkon al'amarin kasuwancin har ƙarshe zai ci riba, zai samu kwanciyar hankali, zai samu abin da yake buƙata. Shi kuma wannan nashi da na farko ya faɗa gidan rayuwa, mutuwa, ƙarshe ya faɗa gidan rayuwa, za ka ba hukunci ka ce shi Kabiru lallai a wannan tafiya farkonta ba zai taɓa jin daɗinta ba. Zai ga kamar zaluntarsa ake yi, kamar cutarsa ake yi, kamar wulaƙanta shi ake. Amma idan da zai haƙuri, ƙarshe shi ma zai samu riba, zai samu farin ciki a cikin al'amarin. A taƙaice dai irin wannan haɗuwar za a yi. Idan wannan duka ya faɗa gidan rayuwa, wannan kuma ɗaya ya faɗa gidan mutuwa, na biyu kuma ya faɗa gidan rayuwa, za a ce wannan kasuwancin za a iya yin sa, amma aka haƙuri ƙarshe za a ci riba, kowa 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 zai ci riba ciki. Misali na biyu a gurguje, sai ya kasance hukuncin Aliyu misali sai ya faɗa Ainihin wato ainihin bara mu ɗauki ainihin wato Zuhara. Aliyu, mu ƙara da Aliyu, sai ya faɗa gidan Zuhara. Zuhara guda nawa ce a cikin nan? Zuhara ina tunanin guda ɗaya ce. Kaga wannan 19 kenan ko? To muna so mai mana ɗan saba. Bara mu ɗauki Udarit na Aliyu. Mu ɗauki Udarit. Mu ɗauki Udarit. Udarit ya zo so guda biyu, guda uku. Ga 13 ga 27 zai baka 40. 40 ga 20 zai baka 60 kenan. 60 in ka cire 30 zai baka saura 30. 30 kuma ga ta a nan a gidan mutuwa. Na Aliyu ya farko ya faɗa gidan rayuwa, na biyu ya faɗa gidan mutuwa. Ɗaya kenan. Sai mu zo mu ɗauki wata lambar ta Kabiru again. Sai mu ɗauki wata lambar ta Kabiru. Bara mu ɗauki kamar lamba 9 Mushtari. Ko kuma mu ɗauki ɗari shi ma, mu ɗauki lamba 6. Sai ya kasance lamba 6 na Kabiru kenan. Sai mu ga Udarit anan guda nawa ce? Guda nawa ce Udarit anan? Udarit ina tunanin guda ɗaya ce, lamba 6 ne kawai. To sai muga Kabiru nashi duka ya faɗa gidan mutuwa. Shi kuma Aliyu na farko yana gidan rayuwa, na biyu ya faɗa gidan mutuwa. Ya za a ce? Sai mu ce to kaga guda ɗaya ne kawai ya faɗa gidan rayuwa. Na farko na Aliyu yana gidan rayuwa, na biyu yana gidan mutuwa. Shi kuma na Kabiru duka yana gidan mutuwa fa. Sai mu ce to wannan hukunci na kasuwanci da za a yi, idan aka yi shi lallai wato shi Kabiru duka cuta ce a gare shi, ba albarka a gare shi. A wajen sakar ma a fara wannan kasuwancin. Shi kuma Aliyu shi ne a farko wai zai dan fara dan samu kamar ɓangaren sa, kamar yana ganin akwai riba a ciki, shi ma ƙarshe cutarwa ne. To irin wannan haɗuwar, in dai aka ga irin wannan haɗuwan, to gwara a haƙura da kasuwancin. In dai wannan haɗuwar ce, gwara a haƙura da ita, a addu'a Allah ya kawo wanne fa alheri. To irin wannan hukunce-hukuncen su ne dole mutum ya tsaya ya fahimta. Yana da wahala, yana da wahala, amma mutum ya tsaya zai gane duk abin da nake faɗa cikin yadda Allah insha Allah. Za mu ci gaba da ƙarin bayani sati mai zuwa, za mu shiga gidan aure mu gani ya abin zai kasance cikin yadda Allah. Wassalamu alaikum warahmatullah.